Yanzu don Allah hankali kai ya baka ko a hankali, mutumin nan yanzu gashi ya aure matansa guda biyu, wani bahautan ya aure matarsa, wanda suka yi aji ɗaya aure, ya zo ya ce bari ya bashi ɗanin matarsa ta je ta kwana a gurinsa ba aure, nasa ma ta koma gurin. A wani Islam ɗaya aka samu wani? To da suke cewa wai ai an taɓa yin auren mutu'a. To a auren mutu'a ko shi a kafin Allah ya cire shi ya ce ya haramta. A lokacin da ake auren mutu'an ana ɗanin mata? To shi a suna yi yanzu ko ba sai? To a lokacin farkon musulunci sahabbai ba sa shan giya? Da Allah ya ce wato hal antum muntahun ya hana ta yanzu, za wani ya isa kuma ya zo ya ce zai sha giya, ai da an taɓa sha. To dan me kake ce da an taɓa yin mutu'a? Mutu'ar ta daɗin da aka yi ana ɗanin mata? Kafirai ne, ba sai kuna so ba. Ya mutum zai zo ya zagi Sayyidina Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ba shi Allah ya aiko wa Islam ba, ya ce Sayyidina Ali ya aiko. Wannan kalmar kafirci ce, ko duniyan nan yan bangarsa ne. Dan Allah baya kuskure ba, Allah baya ƙarya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya ƙarya. So da haka babu Allah na biyu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine annabin Allah, manzon Allah na ƙarshe, wanda duk ya ce da wani kuma ya zo da sabon addini bayan Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Wani masharranci ya zo ya ce ai an ba Tijjani sabon sako, suna kumfan baki wai yanzu Tijjani shine wai ya zo musu da sabon abubuwa, an ba shi salatul fatiha, an yi kaza kaza. To dan me tun da kun canja addini, me yasa kuma ba kwa so a ce kafirai ne ko? Ko dan kabilar ku Hausawa, ko dan ku yan Maroko ne, ko dan kaza. Dan Maroko in yayi kafirci, shi nasa sunansa Islam. Dan Makka fa in yayi, su Abu Lahab, Abu Jahal, har dangantakar jini suke da shi na annabi, da suka yi kafirci sunansu ba kafirai ba ne? To.